Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku wani muhimmin labari daga Majalisar Zartarwa ta ƙasa, wato FEC, inda aka amince da wasu manyan dokoki da sauye-sauye domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Wannan ƙuduri zai taimaka wajen bunƙasa kasuwanci, rage haraji ga ƙananan hukumomi da kamfanoni da kuma jawo masu saka jari da ƙasashen waje. Ku biyo mu don samun cikakken wannan labari. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun muhimman labarai da zarar mun ɗora. A ranar Laraba da ta gabata, Majalisar Zartarwa ta ƙasa FEC ta amince da wasu ƙudurori na musamman da suka shafi daidaita tattalin arzikin Najeriya. Wannan mataki ya zama dole sakamakon ƙalubalen da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta, irin hauhawar farashi da ƙarancin kuɗaɗen shiga. Femi Gbajabiamila, mataimakin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, ya bayyana cewa wannan tsari zai tabbatar da samun ci gaba mai ɗorewa ta hanyar tallafawa kasuwanci da kuma tabbatar da cewa Najeriya ta dawo kan hanyar samun ingantaccen ci gaba na tattalin arziki. Wasu daga cikin manya-manyan sauye-sauyen da za a gabatar sun haɗa da rage haraji. Gwamnati ta amince da rage haraji ga kamfanoni, musamman ƙanana da matsakaita, domin su samu damar bunƙasa. Sannan kuma akwai daidaita jarin cikin gida da waje. An zayyana sauye-sauyen da za su jawo ƙarin saka jari a cikin gida da ƙasashen waje. Haka zalika akwai inganta fannin manoma. Za a ƙara goyon bayan manoma ta hanyar tallafa musu da rage shigo da kayan abinci daga waje. Sannan kuma akwai samar da ayyukan yi. Ƙudurin zai taimaka wajen samar da ayyuka musamman ga matasa ta hanyar bunƙasa masana'antu. Haka zalika akwai inganta tsarin biyan haraji, saboda tsarin biyan haraji zai sauƙaƙa yadda ake tara kuɗaɗen shiga ga gwamnati. FEC ta ce dole ne a ɗauki wannan mataki don magance matsalolin da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta, musamman a fannin kasuwanci da jari. Wannan tsari zai taimaka wajen rage dogaro da kaya daga ƙasashen waje, bunƙasa harkokin kasuwanci da kuma jawo ƙarin masu saka jari. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da ƙudurorin, yana mai cewa zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da kuma samar da ingantattun hanyoyin kasuwanci. Masana tattalin arziki sun yaba da wannan tsari, suna ganin zai kawo canji da ake buƙata domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. A yanzu haka an tura ƙudurorin zuwa majalisar dokoki don ci gaba da tattauna. Wannan shine labarin da muke da shi a yau kan yadda Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da ƙudurorin tattalin arziki za su inganta tattalin arzikin Najeriya. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba domin ƙarin labarai da suka shafi kasuwanci da tattalin arzikin ƙasa da kuma wasu muhimman labaruka. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe.